Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau muna ranar Laraba a 8 ga watan 4 a shekara ta 2020. Muna tare da shahararren ɗan damben nan a Bala Jikan Bawan Tarasa, wato Balan Masta. A taƙaice muna son Bala ka ba mu tarihin rayuwarka a tun fara dambenka har zuwa ajewa, da kuma a 'yan dambe da ka fafata dambe da su. Alhamdulillah dai Bala, yanzu bayan barin dambenka ga kanan kana sana'a ka ta turare, kuma alhamdulillahi ko yaushe in mutum gani ka zai gani ka fes fes. Amma dai Hausa ana cewa waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. Muna buƙatar takaitaccen tarihin ka Bala, bismillah.
Salamu alaikum. To ni ma gaskiya na ji daɗin wannan abu haɗu da muka da kai, saboda duniya da mata riga ta sun da tun fare. Mai dan yanzu ya kai shekara 35 ko da shida. Dambe ne tun zamanin Shago muka dambe mu, Shago na rabon dambe muke dambe. Da ni ya da yawo ɗan Katsina da Launin Kagara. Duk zaruman dambe babu wanda bai san mu ba. Da zarumin kudu da zarumin arewa babu wanda ba mu ci ba. Domin su ala zuma ma da yan yare sun daban sun iske mu. Su bulan makwaci ma ba sun iske mu gidan dambe.
To ban kaci hanzarinka ba. Jama'a suna korafi akan cewa sun ji ana ce ma Bala Bawan Jikan Tarasa, kuma shi wannan bawan Allah da ake dangana da sunanka kuma babban gurmaɗa na kuma jigo ne na gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya.
Gaskiya Bawan Tarasa gaba ɗaya shi a shugaban dambe gaba ɗaya Najeriya. Ya yi shago to shi da kuɗi, shi da abin basuwa. Shago bai da abin ba da kuɗi, amma an ka ba Shago sarkin dambe. Bawan ya ce ya baka 100,000 yau ya baka su. Kuma ɗan kallo zai ba ɗan kan dambe 100,000 ba na ce ya baka 100,000.
A'a.
Don haka shi bawa sarkin dambe ne. Mutum zamanin ba ya mutu dambe lalace. Don ɗan dambe bai zuwa rabon dambe. Kuma ɗan kallo bai rabon dambe.
To ban kaci hanzarin ka ba.
Bawan ta zaɓi sani an sami jikan bawa, bawa suna haikai. Shi sa an sami jikan bawa. Mun je Eh, ba haɗa komai da bawa ba wallahi.
Soyayya a tsakanin ku
Bawa aka ɗaya gane yana suna kawai sai mun ga ci so an ka ce ga jikan bawa tana sanan bayan su. Sai ɗan sami jikan bawa sai dai ba ya riƙe ni. In zo mara bin kai ban kwana gidan mu, gidan ba ta suna kwana.
Ikon Allah.
Don haka bawan tasa wallahi ya min komi. Kuma masoyina ne sosai, ba haɗa komai daga bawa. Kuma dambe ya mana komi wallahi in kai daga harkar dambe. Bawa ya mana komi wallahi, duk wanda mutum mu buge ba mu buge shi lokacin ba na nan.
To alhamdulillah, yanzu bari mu fara da ɓangaren kudu da yake 'yan dambe biyu ka buga, Gurma da kudu. A ɓangaren kudu wa'anni ne 'yan damben tsaran ka wanda kuka yi dambe tare da su a taƙaice yanzu?
To, mu dai gaskiya su ɗan Kazaure, su Yawo na Naira, su Bahago ɗan Cana, su Mai Tala, su Bahago ɗan Cana, su sauran da sauransu da suna da yawa.
A'a. To daga cikin su wa'yan da kalli so dawa dawa ka buge ko dawa dawa ya buge ka cikin su?
Na buge An Raƙumi, na buge Bahago ɗan Cana, na buge Yawo na Naira, na buge ɗan Kazaure, na buge Mai Tala. Domin sun dambe da su Mai Tala sai in ba mu ba mai dambe su, don Mai Tala shi suna ne Mai Tala ƙarhi. Mu da ke dambe shi lokacin.
Ok, a taƙaice dai su Jafaru Kura wa'annan yaran ku ne?
Yaro Kura yara ne. Yaro Kura na take dambe da yaro ne, ya zo ce ma yaro ne kai wannan kuma mai gida na a ƙyale shi. Don sani sai na buge yaro ne, ni ba mu dambe da mai gida ga yaro. Sai na buge yaro sannan buge mai gida.
Gaskiya ne.
Ba taɓa dambe da mai gida ga yaro ba.
Gaskiya ne.
Ni sai na buge yaro sannan buge mai gida.
To gehen Gurmaɗa wayanda su ne kusa-kusa kuma 'yan gida.
Kwarai.
Wayan mina abokan damben ka ko wayan mina kuka fafata da su?
Su Ala Zuma su ne abokan dambe na, don Ala Zuma ana cewa na Balan Bakoci, sai na buge Azuma kisa uku, na buge Bala kuma nan.
Kisa?
Uku ne mai wallahi.
Kisa uku?
Eh, sannan na buge Bala.
To shi kisa nawa ya ma?
Shi wallahi bai taɓa kashe wani lokacin.
Shiwa?
Shi Ala Zuma. Amma sai ne mai kisa uku da na buge Balan Bakoci. Kaga dole na buge yaro, kaga dole mai gida dole ya hito mai dambe shi.
Gaskiya ne.
Shi Bala da kai da zai ce mai dambe shi.
Shi Balan Bako shi bai taɓa buge ka ba?
Bala bai taɓa buge ni ba. Sai na buge wani aboki ne a ce mai Jayau. Sannan na buge Bala. Na buge Jayau ran Alhamis, ran Juma'a na buge Bala.
To yanzu wace kisa ta kai tun fara damben ka har zuwa yanzu wadda ka ji daɗin ta kuma ta baka sha'awa?
Ai kisan Balan Bakoci ya ƙone da ni. Balan Bakoci lokaci ya kai mutum ya kai 50 ko 60. Ana so a samu mai buge su an gagara. Ni zo da buge shi.
Ikon Allah.
An gaji mamaki.
Allahu
Inda na aka yi da ma aka yi da gida.
A'a.
Akwai wani Falala mai hoto, shi da hoto yanzu shi da hoto.
Fala ba?
Eh, Fala.
Fala yana nan dogo.
Eh, dogo.
Na san shi.
Shi da hoto, inda ka neman hoton Falala, bai har yanzu bai ban hoton ba. Saboda shi ma aka yi abin ya mamaki. Akwai mai gidan Bala Mamman Jega, shi sai wannan fim ne.
Ya ce ka ungo hoton nan. Ya ka ungo hoton wannan zai ji kunya.
To wace kisa ta aka yi ma wadda har yanzu baka mantuwa da ita?
Gaskiya Malam MPC ya buge na ciwo saboda Malam bai wani na ne ba.
Mano MPs.
Eh, lokacin muke dambe Malam.
Mai can a wazan nan dan siririn nan.
To su yake zuwa na wanka. Mu kuma ana ji da mu. Sai dai zo ya shiga dambe abu zai buge ni.
Ta. To ka taba buge shi?
Mano na buge shi.
Ta.
Gwanin gwaji na buge shi.
Nawa nawa kuke da shi?
Gaskiya muna wajen nawa ni kisa guda ni mai wallahi. Goma buge da shi.
Ta.
Amma sai kuma tare ce ya buge ni, ya buge ni, ko kisa ne mai guda ya yi kisa 20. Don da na buge ce ya yi mai ci na yi. Domin mai gidan mu guda yaron ba a jira sana. Sai dai zo ce mana.
Masha Allah.
Ka gani ko?
To muna godiya sosai sosai. A gaskiya a taƙaice yanzu daga nan ƙungiyar damben gargajiya ta ƙasa baki ɗaya a ƙarƙashin jagorancin Alai Tanko, daraktan magina, magayakin Bardan Zazzau, Suleja ta Fidan da kwa Uban Doma, tare da magoya bayansa, muka ga ya dace mu yi maka tambayoyin ga, kuma muna godiya. Allah shi ƙara mu kasuwanci albarka, kuma Allah ya shi jagora. Sai karo na biyu idan muna buƙatar tambaya za mu nemi ka. Na gode ƙwarai.